Jama'a, barka da kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Siyasa daga tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku. Kuna iya bibiyar dukkanin shirarwan mu a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X, Twitter da ma sauran kafafen sadarwa. Jam'iyyar PDP jam'iyya ce da ta kwashe shekaru 16 tana mulkin Najeriya, a yanzu kuma take da shekaru 10 na adawar. Sai dai wasu al'amura daban-daban ke faruwar jam'iyyar a halin yanzu, wanda rikicin cikin gida na ɗaya daga cikin ababen da suka addabi jam'iyyar. Honorable Yusuf Dingyadi, magayakin garkuwar Sokoto, mataimaki na musamman ga shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa akan sha'anin yaɗa labarai da sadarwa ta yanar gizo. Ga yadda tattauna kan sha'anin rikicin cikin gida da ya addabe jam'iyyar PDP.
Duk waɗannan yama ɗiɗin da kake ganin ana yi, wasu ne ke ƙoƙarin ala dole ta kowace hanya sun karɓi jagoranci da shugabancin jam'iyya daga hannun shi shugaban na yanzu, wanda tsarin mulki ya ba shi dama ya ci gaba, tsarin mulki ya ba shi dama ya aiwatar da mulki, saboda shi wanda ya bari, ya bari ne a ra'ayin kansa, wato Dr. Iyorchia Ayu. Don haka shi Ambassador Iliya Damagum yana shugabancin jam'iyya ne bisa ga fahimtarwa ta tsarin mulki, fahimtarwa ta haɗin kan da yake da shi na abokan tafiyarsa, shugabanni da kuma waɗanda suke da goyon baya na al'umma a cikin National Working Committee, NWC. Don haka duk maganganun da ake yi, ana yi ne domin biyan wata manufa. Wasu ne ke ƙoƙarin ala dole sun karɓi jam'iyyar PDP domin ganin cewa ta kowace hanya jam'iyyar PDP ta kasa, ganin cewar al'umma sun gaji da gwamnatin APC, kuma yanzu abin da ake biɗa mafita. Manufar da za a iya ciyar da al'umma ita ce irin jagoranci na sasantawa, jagoranci na fahimtarwa. Idan ɗiyanka su yi laifi a gida, ba bulala kawai za ka ɗauko ka yi musu ba, sannan ba su za ka yi ba, a'a, akwai sasantawa, akwai sassauci, akwai zama da su a ji menene matsalar, a ji kuma hanyar da za a iya magance. Ai Alhaji, ina gaya maka, demokradiyya ke na jam'iyyar PDP. Inda mulkin kama karya da nuna isa Ambassador Iliya Damagum ke yi a PDP, da yanzu baka san wanda aka kura ba, da yanzu baka san wanda aka dakatar suwa ba. To don me zaka kori mutum? Don me zaka dakatar da mutum, musamman don ka biya buƙatar da wasu ke? Waɗannan kuma wasu ɗin sun koma gefe. Abin da suke ƙoƙari shine ta kowace hali sun ɗauki jam'iyyar PDP sun kai ta wurin ƙawance na maja. PDP ba za ta yi maja ba. Ko da ka san PDP, ba ka taɓa jin PDP ta yi maja ba. Duk matsalolin PDP, cikin iyawa Allah tana overcoming ɗinsu tare da sasantawa da sulunta. Akwai kwamitin da aka kafa ƙarƙashin jagorancin Dattijo Ilola wanda yake tuntuɓa. Akwai kuma kwamiti na musamman da aka kafa don ladatarsuwa. Kuma waɗanda ake ƙoƙarin ladatarsuwa ɗin ne waɗanda suka yi ma jam'iyya zagon ƙasa, waɗanda lokacin zaɓen shugaban ƙasa da na gwamnoni a jihohi da 'yan majalisun dattawa da na tarayya. To abu ne wanda sai ka bi shi a hankali. Kuma maganar issue na abin da ya faru ga su Uche Secondus da sauran ire-iren, ita PDP haka ta gada. Idan an samu matsala, za a biɗi maslaha, za a nemi mutum. Kuma shi shugaban da ke riko yanzu, in ka duba, ai mataimakin shugaban jam'iyya ne a yankin arewa, kuma shi ne na biyu mafi daraja da kima da ɗaukaka a mukami a jam'iyyar PDP ta ƙasa. Don haka don mi ko ka ce ka sa ala dole ka kawo wani daga North Central, shi har yanzu yana nan mataimakin shugaban jam'iyya. Kuma tsarin mulki aka ce abi. Akwai meeting da ake yi na NEC, wato National Executive Committee meeting, wanda shi zai yi deciding, shi zai manufa ne da za a yi. Duk wani wanda zai fita waje, akwai bayanai da ake da su ne cewar wasu ne aka turo domin 'yan kanzagi, 'yan koren wasu jigogin jam'iyyar APC ne su yi amfani da PDP a zaɓe in ya zo su kasara ta su sayar da ita. Su ne ake kira 'yan krypton PDP, wato waɗanda ala dole suna son su ƙasar PDP su sayar da ita. Kuma ba za mu yadda ba. Kuma tambayar da kai cewa 2027, ai muna da yanzu, ba 2025 za mu shiga nan da 'yan kwanaki ba. Malam Ibrahim, ka tsaya ka gani 2025 yadda jam'iyyar PDP za ta fuskanci matsalolin da ake ganin a da ta yi watsi da su, ba don komi ba saboda daman takun sakar da ake gani na Bola Ahmed, gwamnatinsa ba ta yin adalci, ba ta bin daidai, al'umma suna wahala, ana cikin yunwa, kuma babu wani kadari na gyara. To yanzu jam'iyyar PDP ta yi ma talakawa bayani.
Ta yi ma gwamnatin tarayya uzuri. Don haka nan da shekara ɗaya jam'iyyar PDP za ta wargaza duk wani tsari ko shirin da aka kyamtsa don cutar da talaka a Najeriya a ƙarƙashin jagorancin shi Ambassador Iliya Damagum.
Alhaji Yusuf, kamin mai sallama, a baya an ga an ɗauko tsohon gwamnan jihar Rivers Wike, an yi mai minista Abuja, wanda ake ganin yana da ƙarhi a cikin jam'iyya a mataki na ƙasa. Akwai tsohon gwamnan Katsina wanda Ibrahim Shema ya ce ya bar jam'iyyar saboda ya ga kusa an bar kasawa da shi game da lamuranta. Idan aka zo Sokoto, irin su tsohon gwamna Attahiru Bafarawa, ana ganin kusan yanzu an samu rabuwar kai da su da tsohon gwamna Aminu Tambuwal. Ire-iren waɗannan abubuwa in kuka tattara su, anya ba su za su sa waɗannan ɗaiɗaikun mutanen da ake ganin kamar nan da can da can ba, ƙarshen ta su jaye ma jam'iyyar taku, saboda haka goyon bayan da suke samu maku daga mataki na jihohinsu sai a rasa shi?
Malam Ibrahim, mata ɗaya shi ke gane babu matsala a gidansa, amma duk wanda ke da mata fiye da ɗaya ko yaushe yana zaman sulhu, yana sasantawa, kusan a kullum shina dubara domin ganin ya ɗinke barkar gidan shi. Ita PDP haka take, ba ta son ta fitar da barkar ta waje. Ko jam'iyyar APC da ka gani da ke mulki, barkar da ke cikinta in an buɗa, wannan mukamin ne na shugaban ƙasa ke rufewa, saboda za a kwaso rigima da sauransu a su. Mu a PDP babu wanda ya kai shugaban jam'iyya na ƙasa. Jagoran jam'iyya shine uba, shine jagora. A da can da ake da ɗan takarar shugaban ƙasa yake jagoranci, to yanzu ba a kai wannan lokaci ba. Don haka Ambassador Iliya Damagum ya kafa kwamiti a ƙarƙashin jagorancin NWC domin sasantawa waɗanda suke laifi. Kowace jiha tana nata matsala. A jihar Sokoto mun san abin da ya faru, mun san waɗanda suka kisa rikici, mun san waɗanda ba sa son zaman lafiya. To amma ba za a ce a kore su ba ko a dakatar da su. A'a, ana zama ne a sasanta abin. Shi kan shi tsohon gwamna mai girma Attahiru Bafarawa, garkuwar Sokoto, shi uba ne, jigo ne, shi ya yi tsaye ya koma tayar da komadar jam'iyyar PDP har shi tsohon gwamna Aminu Waziri, Sanato Aminu Waziri ya dawo ya tsaya takara ya ci zaɓe, kuma ya to yanzu ya ci zaɓe na sanata a wannan karon. Don haka dukkansu sun san rawar da kowane taka, sun san muhimmancin kowane. Don haka ba za mu ce mu yi musu alatatsi ne ko kuma mu ce gwai ko kaiconku ba. A'a, akwai hanyoyin da ake bi. Kai da kanka kace Ibrahim Shema a Katsina ya bar jam'iyya saboda ganin ba a dama da shi. Duk wanda ya kalli mahaifiyarsa ya ce kuturwa ce kasama, daga baya ya batta ya tsere, zai dawo gida. Ka ba shi lokaci zai dawo. Ai da ita ya yi kwamishina, da ita ya yi mataimakin shugaban jam'iyya na yankin arewa, da ita ya yi gwamna, kuma yana da buƙata da ita har yanzu. Abin da yake so APC ba za su yi ba, domin komi girman ɗan agola baya mutunci daraja gidan uban wani. Don haka duk 'ya'yanmu za su dawo. Abin da shi shugaban jam'iyya Ambassador Iliya Damagum ba zai yi ba shine ba zai ba da umarni a kori wani ko a hukunta wani akan abin da ake iya sasanta ba. Maganar ministan Abuja Nyesom Wike, akwai hukunci na kotu, akwai shi a ƙasa, akwai shi a sama, cewar jam'iyyar PDP duk matakin za ta ɗauka kada ta kori Wike, kada ta dakatar da shi har sai kotun ta yi hukunci akan abin da ƙarar da shi Wiken da mutane suka kai. Sannan in ka duba cewa an naɗa shi minista, ka mance tsohon shugaban jam'iyyar APP a lokacin gwamnatin Obasanjo ai yayi minista. Akwai su da yawa aka yi wannan. Don haka ni abin da na sani shine yi ma ƙasa aiki daban, aikin jam'iyya daban. Amma in an zo wajen siyasa ta adawa, PDP babu ruwanta da cewar wai za ta iya ɗaga ma shi Bola Tinubu kafa ko kuma za ta iya da ta yi compromise abin da an na gaskiya ga talaka. Yau talakan Najeriya bai da zaɓin da ya wuce PDP. A arewa ka gani yanayin tsaro da aka lalata shi, an ɓaci PDP, ba abin da ba a kasara da. Yau ba a noma, ba a kiwo, ba a kasuwanci a wasu wurare, duk saboda sakacin shugabanci. To ka koma ka gani yankin kudu, ka koma ka gani yankin gabashin arewa, ka koma ka ga kudu maso kudu, hatta yankin Yarba inda Bola Ahmed Tinubu din ya to ba daɗi suke ji ba. Kuma in ka duba, PDP tana da gwamnoni guda biyu a Oyo da jihar Osun. Dukkan waɗannan jihohi muhimmanci gare su da suka yi Lagos muhimmanci akan samar da zamantakewa ta kabilar yankin Yarba.
Shirin Taskar Siyasa kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambowa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da dukkanin shirarwar mu a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X, Twitter da ma sauran kafafen sadarwa. Mun gode.